Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Kaf Kannywood ba a taɓa jahili kamar Sadiq Sani Sadiq ba. Albani As-Salafi ya mayar da martani ga Sadiq Sani Sadiq kamar dai yadda kuka sani. Kusan hadisin nan na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da malamai da dama suka rarraba akai, wanda suke maganar cewar iyayen Annabi suna wuta, wasu kuma sun barranta maganar da cewa a daina faɗar cewa iyayen Annabi suna wuta, iyayen nasu ai da yawa, ba wai waɗanda suka haife shi ake nufi ba. Malamai dai sun raja akan waɗannan abubuwan. Inda a yanzu Albani As-Salafi ya fito ya mayar da Sadiq Sani Sadiq martani akan kalaman nan nasa da yi na cewar da wanda ya karanta hadisin, da wanda ya ji, da wanda ya faɗa, da wanda ma yana wajen aka faɗa, duk ya fito ya tsine masa albarka. Inda Albani As-Salafi ya mayar da Sadiq Sani Sadiq zazzafan martani, inda ya ce kaf Kannywood bai taɓa ganin jahili irin Sadiq Sani Sadiq ba. Tabbas Sadiq Sani Sadiq ya yi martani a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, lokacin ƙadiyar Iyaka na Abudu wa Iyaka Nasta'in ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda a nan ma shi kaɗai ne jarumin da ya fito ya fafata da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya ce to Allah ya sa ya mutu yana fim. Idan ba ku manta ba, haka ta faru. Sai dai a yanzu ma bayan da aka fito da aka ƙara jingino da wannan hadisin, Sadiq Sani Sadiq ya fito ya martani, inda a malamai da dama suke ta masa martani akan jahilcin da yi, duba da irin abin da ya ci. Shi a taƙaice ma ƙaryata hadisin ya gaba ɗaya, ya ce babu wannan hadisin. Bara kuma ku ji irin abin da Albani As-Salafi ya faɗa, ko kuma in ce irin zazzafan martanin da ya mayar masa, ga abin da ya ce.
Wato jama'a, kaf Kannywood ban ga jahilin yaro ba irin wannan yaron Sadiq Sani Sadiq.
To bari ku ji, da wanda ya ƙirƙiri wannan hadisin, da wanda yake ƙoƙarin karantar da mutane wannan hadisin, da wanda ya yarda zuciyarsa ma ta yarda cewa wannan hadisin sahihi ne, to Allah ya tsine ma uwarku albarka. Uwarku da ta haife ku, Allah ya tsine mata albarka don uwarta. Kai ma idan ka ji a zuciyarka cewa wannan maganar da na yi ban kyauta ba, ba hurumina ba ne, ba malami ba ne ni, to Allah ya tsine ma uwarka albarka. Kai ma idan ka ji ban maka daidai ba akan wannan maganar, Allah ya tsine ma uwarka albarka. Matsiyata, munafukai, na rasa me kuke ƙoƙarin karantar da mutane.
Wato jama'a, kaf Kannywood ban ga jahilin yaro ba irin wannan yaron Sadiq Sani Sadiq. Dama ya yi zubin 'yan daba, na rasa a ina Kannywood ta je ta samo shi. Hadisin manzon Allah wadda duk duniya ta yarda da ingancin shi kakaf, an yarda daga annabi ne. Al'imamu Muslim ya fitar da hadisin. Jama'a, duk hadisin da a duniyar ilimin hadisi kaji an ce Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wasu malamai suna ganin ma in an ce Bukhari da Muslim suka fitar, ba a bukatan ka ce sahihi ne kawai, kar ka yi magana ba, dama ya tabbata daga annabi, domin hadisai ne wadda aka tantance su, aka tattara su da sun tabbata daga annabi. Saboda akwai hadisin da ba su inganta ba jama'a, amma wannan hadisi ne sahihi ba. Idan kana faɗa da ma'anar hadisin ne, malamai sun yi saɓani akan hadisin wurin fahimtar shi. Wadda suke hukunta iyayen annabi zuwa ga ainihin cewa iyayen annabi suna wuta daban wannan fahimtar, sannan wasu kuma suna kallon cewa wannan hadisin baya hukunta haka. Malamai saɓani suka yi, amma dai hadisi ya tabbata dai, duk an yadda hadisi ya tabbata. Amma da yake kai daƙiƙi ne jahili, ka duba abin da ka zo kana gaya wa hadisin manzon Allah. Jama'a, duk duniya ban san inda jahilai suke da rijista ba, jahilai masu rijista irin Najeriya. Kaf duniya ban san inda ake da irinsu ba. Hadisin annabi, hadisin annabi din kai. Sannan jama'a ku kiyaye, ni fa ba ina faɗa ba ne akan ƙungiya Izala, ɗariƙa, wacece, duk a wurina ƙarya ce. Abin da yake daidai shine al-Islam, inna dina inda Allahil Islam. Ban yadda da kowace ƙungiya ba a duniya kakaf, kuma bana cikinta, kuma bana cewa a yi ƙungiya. Ni in dai ka taɓa Allah ko annabi, to fa ka taɓo ni. Kowa ya kai, duk jahilcin ka sai mun tuɓe ka wallahi. Haka muna faɗa ne da waɗanda suke faɗa da hadisi.
Muna faɗa ne da wanda suke faɗa da ayan Ƙur'ani, ko waye kai. Duk ƙungiyar ka, kar kai ɗan wata ƙungiya ne ka ji daɗi, ka ji daɗin banza, da ni ba ɗan ƙungiyar ka bace, daɗin banza ka ji. Wato jama'a, kaf Kannywood ban ga jahilin yaro ba irin wannan yaron Sadiq Sani Sadiq. Dama ya yi zubin 'yan daba, na rasa a ina Kannywood ta je ta samo shi. Hadisin manzon Allah wadda duk duniya ta yarda da ingancin shi kakaf, an yarda daga annabi ne. Al'imamu Muslim ya fitar da hadisin. Jama'a, duk hadisin da a duniyar ilimin hadisi kaji an ce Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wasu malamai suna ganin ma in an ce Bukhari da Muslim suka fitar, ba a bukatan ka ce sahihi ne kawai, kar ka yi magana ba, dama ya tabbata daga annabi, domin hadisai ne wanda aka tantance su, aka tattara su da sun tabbata daga annabi. Saboda akwai hadisin da ba su inganta ba jama'a, amma wannan hadisi ne sahihi ba. Idan kana faɗa da ma'anar hadisin ne, malamai sun yi saɓani akan hadisin wurin fahimtar shi. Wadda suke hukunta iyayen annabi zuwa ga ainihin cewa iyayen annabi suna wuta daban wannan fahimtar, sannan wasu kuma suna kallon cewa wannan hadisin baya hukunta haka. Malamai saɓani suka yi, amma dai hadisi ya tabbata dai, duk an yadda hadisi ya tabbata. Amma da yake kai daƙiƙi ne jahili, ka duba abin da ka zo kana gaya wa hadisin manzon Allah. Jama'a, duk duniya ban san inda jahilai suke da rijista ba, jahilai masu rijista irin Najeriya. Kaf duniya ban san inda ake da irinsu ba. Hadisin annabi, hadisin annabi din kai. Sannan jama'a ku kiyaye, ni fa ba ina faɗa ba ne akan ƙungiya, Izala, ɗariƙa, wacece, duk a wurina ƙarya ce. Abin da yake daidai shine al-Islam, inna dina inda Allahil Islam. Ban yadda da kowace ƙungiya ba a duniya kakaf, kuma bana cikinta, kuma bana cewa a yi ƙungiya. Ni in dai ka taɓa Allah ko annabi, to fa ka taɓo ni, kowa ya kai. Duk jahilcin ka sai mun tuɓe ka wallahi. Haka muna faɗa ne da waɗanda suke faɗa da hadisi, muna faɗa ne da waɗanda suke faɗa da ayan Ƙur'ani, kowa ya kai. Duk ƙungiyar ka, kar kai ɗan wata ƙungiya ne ka ji daɗi, ka ji daɗin banza, da ni ba ɗan ƙungiyar ka bace, daɗin banza ka ji wato.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furicin da Albani As-Salafi ya wa Sadiq Sani Sadiq, ya yi masa zazzafan martani, inda ya ce kaf Kannywood bai taɓa ganin jahili kamar sa ba. Shin me za ku ce akan haka, kuma wace matsaya kuke da shi akan wannan hadisin na iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da kasancewa da mu da.